Tun a wani lokacin akwai irin wannan dabarun likitancin, a sa mutum bacci mai nauyi, a yi masa abin da zai rage masa jin zafin operation. Aka ce za a yi masa wannan abu, sai ya ce me za ku mu? Aka ce ai wata hoda za mu sa ka sheƙa, za ka yi bacci mai nauyi wanda za mu yanke, za mu cire wannan ɗan yatsan na ƙafarka inda za ka samu sauƙin jin zafin. Sai ce an wannan ne ko ka sa ni wannan baccin, ai kun shiga tsakanina da mahalicci, ku bari mana, ai ni ina da wata dama, ina da wani lokaci wanda in na shiga cikin wannan lokacin ko me za ku ma ba zan san kuna yi ba. Suka ce wani lokaci ne? Su ku bari in na fara sallah. Yana sallar ya ce Allahu akbar, mai aikin ya zo ya shafa wanda zai shafa, ya yanke ɗan yatsa, bai ma san an yanke masa ɗan yatsa ba. To salatul arifi da shi haka take a gurin annabawa, haka take a gurin magadansu. Sai na Musa alaihi salatu wasalam, manzo Allah ya ce ya ziyarci kabarinsa, da ya je sai ce ra'aytu Musa qa'iman yusalli fi qabrihi. Da ya tsaya kan kabarinsa sai ya ga Annabi Musa a Palestine, Allah ya karrama shi da cewa an mai da kabarin nasa ya zama kamar masallaci. Yana kwancen a gurin mutane cewa ya koma ya zuwa Ubangiji, amma sai manzo Allah ya ce ni na gan shi a tsaye yana sallah a kabarin nasa. Saboda haka matsayin sallah ba kankani ba ne. Wanda yake wasa da sallah ko zai ɗauki wani abu haka na wani ishara ko wani abin da yake bai dace da matsayinta ba, to bai san matsayin sallah ba, bai san matsayin wanda yake sallah saboda shi ba. Allah ka samu daga cikin ma'abuta salatul arifina. Allah ka samu daga cikin ma'abuta salatul arifina, wanda shugaba alaihi salatu wasalam yake cewa al-musalluna kathirun wal muqimuna qalilun. Masu yin sallah suna da yawa, da yawa masu sallah, amma masu iqamatu salati wanda suke tsaye da sallah irin yadda Allah yake buƙata ɗan kaɗan ne. Allah ka samu daga cikin waɗannan ƴan kaɗan ne. Albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Idan mutum bai ladabtu da irin waɗannan adabu ba, to sai ya zama bai ɗanɗani zaƙin addini ba, bai ɗanɗani zaƙin musulunci da kuma zaƙin sallah ba. Sai ya zama sallarsa ta zama daidai da wanda irin sallah waɗanda ba san Allah ɗin ba. Akwai sallah iri-iri wadda ta waɗanda ba na Ubangijin ba, wato in kuna jin irin waɗannan sallolin sai ku ta jin mamaki. Wata rana lokacin sarkin Kano Sunusi wancan, malam ya zo wani zama ya haɗa su da shi, za su yi wata magana da shi. To kafin ya shiga wajensa sai malam ya tada nafulfuli, yana ta nafila, yana ta nafulfulinsa. Sai wani bafade sai ya zo sai ya ce da malam, sai ya faga malam yana sallah fa, alaga wata malam, an ce bismillah, an ce bismillah. Sai malam bai san abin da yake ba, yana da sallarsa, yana da sallarsa. To sai da ya sallama sai ya gama, ya yi wurin sai abin da zai yi, sannan ya je abin da yake so. To shi wannan bafadan Allah ya ji kansa, sai yake ga abokin sai ce, kaga malam, yanzu malam a zo a ce sarki yana kira, kuma a ce ka ce sai ka gama sallah. To wannan wanda yake gaya sai ce kai ta buga mutane, an gaya masa an sallar malam irin sallar ku ce, an gaya masa irin taku ce. To akwai irin waɗannan sallolin sana nan kuma zai yawanci mutane irin wannan sallolin aiki. Sai ya ce Allahu akbar, amma kuma yana sai ya fara tunanin akwai wata kwangilarsa a wuri kaza tana nan yana jiran ta, ko akwai wani alƙawari da yake da shi zai samu kaza, zai samu kaza, zai samu kaza. Yawanci abin da ke faruwa kenan. Saboda haka mutum ya ce Allahu akbar a baki, amma kuma Ubangiji ya ga cewa ba shine akbarun ba a gurinsa. To sai mun kiyaye. Irin waɗannan su ne abubuwan da suke zubar da darajar mutum a gurin Ubangijinsa. Kiyaye girman sallah, martabarta, darajarta, gwargwadon martabarta, darajarta a gurinka, gwargwadon matsayinka a wurin Ubangiji.
Allah ya mana muwafaqa. Alhamdulillah.